Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kakakin jam'iyyar SDP na jihar Kano ya bayyana cewa ba a cimma yarjejeniya cewa jam'iyyar ADC za a shiga ba idan za a yi haɗakar 'yan adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karar domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Kakakin jam'iyyar SDP reshen jihar Kano, Aminu Nuruddin Amin, ya bayyana cewa har yanzu ba a gama cimma yarjejeniya da jam'iyyar ADC za a shiga ba idan za a yi haɗakar 'yan adawa. Nuruddin ya bayyana haka ne yayin da yake zantawa da manema labarai, inda ya bayyana cewa har yanzu ana tattara rahoton kwamiti da aka kafa, inda ya ce ko a zaɓi jam'iyyar SDP a matsayin jam'iyyar haɗakan 'yan adawa ko kuma ADC ko kuma a ƙirƙiro sabon jam'iyya. Ga dai bayanin sanan.
Ungwaggo ya zo ya tabbatar da cewar an zartar da hukunci cewar a dawo jam'iyyarsa ADC da yake wakilta. To ba haka ba ne, har yanzu kwamitin nan bai gama zamansa ba, kuma jam'iyyarsa ita ce macijiyar domin ba ta da ramin kanta. Sunana Ambasada Aminu Nuruddin Amin, wanda aka fi sani da Ambasada Aminu Liberty, wanda ni ne nake riƙe da ofishin kakakin jam'iyyar SDP na jihar Kano. Ya tabbatar da cewar an haɗu ko kuma an tabbatar da cewar za a dawo jam'iyyar ADC, wanda ba haka ba ne. Wato kwamiti aka saka na mutum uku wanda za su je su yi duba akan wa'annan jam'iyyun guda biyu, a yi haɗaka domin a ɓarar da gwamnatin Tinubu. Kwamitin an yi magana ne, an ce a je a duba a gani, a shiga jam'iyyar SDP ne ko kuma a shiga jam'iyyar ADC ko kuma a fitar da sabuwar jam'iyya, tunda har yanzu akwai lokaci. Kuma kaga zancen nashi, shi ya tabbatar da cewar wai a nashi tunanin ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewar wai ana so ko kuma an tabbatar da cewar an shigo jam'iyyarsa ko kuma za a yi amfani da jam'iyyarsa. To har yanzu kwamitin nan ya dai kai rahotanni, wasu sun kai, wasu kuma ba su karasa kai nasu rahoton nan ba. Amma shi a Ungwaggo ya zo ya tabbatar da cewar an zartar da hukunci cewar a dawo jam'iyyarsa. To ba haka ba ne, har yanzu kwamitin nan bai gama zamansa ba. Na biyu da ya yi maganan cewa Malam Nasiru El-Rufa'i ya leko jam'iyyar mu ta SDP ya ga cewar ba wajen zama ba ne. To ina mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da shi ciyaman Ungwaggo cewar Malam Nasiru El-Rufa'i halattaccen ɗan jam'iyyar SDP ne, yana cikin jam'iyyar SDP, kuma ba abin da zai fitar da shi daga jam'iyyar SDP sai illa kwamitin nan abin da ya yanke. Kuma idan kwamitin nan ya yanke inda Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi, ita jam'iyyar SDP za ta karkata.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.